Shugaba Bola Ahmed Tinubu zai girgiza 'yan Najeriya game da darajar Naira a duniya. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Fadar shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ta bayyana cewa gwamnatin na yin wani shiri da ake sa rai zai farfaɗo da darajar Naira a duniya. Mataimaki na musamman ga shugaban ƙasar Najeriya kan tattalin arziki, Dr. Tope Fasuwa, shi ne bayyana haka a wani taro da aka shirya a Abuja a ranar Talata, 7 ga watan Nuwamban shekara ta 2023, a yayin cin abincin rana. A lokacin taron, ya bayyana cewa ko a 'yan kwanakin nan Naira ɗin ta samu ɗagawa a duniya, kuma hakan zai ci gaba sakamakon tsarin da gwamnatin tarayya ta fito da shi na musamman. Fasuwa, wanda ya wakilci mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, ya ƙara da cewa nan ba da daɗewa ba masu ɓoye kuɗaɗen ƙasar waje saboda jiran karyewar darajar Naira za su girgiza. Gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN, wato Dr. Olayemi Cardoso, wanda ya samu wakilcin daraktan bincike Mustapha Haruna, ya bayyana ƙoƙarin da gwamnatin tarayyar ke yi na ƙoƙarin shawo kan matsalar faɗuwar darajar Naira, inda ya ce suna sa ran darajar Naira ɗin za ta ɗaga a faɗin duniya daga nan zuwa shekara ta 2026 da kimanin daraja 500 zuwa 600. To fatan mu dai Allah ya kawo wa Najeriya sauƙi da kuma ɗauki. Allah ya dube mu. A biyo ma cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin da ɗumi sa a tashar mu ta ARA Digital.